إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Sajda. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 17. Yanzu ka karanto daga aya ta 16, tatajafa junubuhum anil madaji'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ko da muka tsaya karatu, muna cikin bayani game da wayannan ayoyin guda biyu wayanda muka ce suna magana ne game da falalar qiyamul laili, cewa Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, sasanninsu suna nisanta wurin kwana, suna nisanta shimfiɗa. Mi suke? Yad'una rabbahum, suna ambaton, suna kiran ubangijinsu, watan suna sallah, suna addu'a, khawfan, suna jin tsoron abin da aga Allah, abin da inda Allah na azaba, na wutar jahannama, wa tam'an, suna masu kwaɗayi ga abin da inda Allah na aljanna, na rahama ta yi, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Tunda suke qiyamul laili, wanda da daddare ake yi, a ɓoye ake yi, to ita ma rai bata san abin da muka ɓoye mata ba mai sanyaya ido, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Muka ce game da wannan aya, Imam al-Bukhari yayi babi, ya ce qauluhu ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Wannan aya musamman Imam al-Bukhari yayi mata babi, ya ce haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Sufyan an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala qala Allah ta'ala. Wannan wani irin hadisi kenan, kudusi ko? Yace Allah ya ce adattu li ibadi salihina, ibadi salihina, na yi tanadi ga bayina managarta, ma la ainun ra'at, abin da ido bata taba gani ba, wala udhunun sami'at, kuma kunne bata taba jin shi ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani mutum ba, na abubuwa masu kyawu na aljanna wanda mutum bai taba jin labarin su ba, mutum bai taba ganin su ba, mutum a tunane da yaye yaye da zuciya take yi bata taba kawo mai irin shi ba. Wannan duk sakamako na masu ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili babban ibada ce, yana cikin ibadar da 'yan kaɗan cikin mutane ke yin ta. Cikin falalarta, cikin falalar ƙiyamun laili shine ana yin ta ne lokacin da mutane suke rafkane, lokacin da kowa yake bacci bai sai inda kanshi yake ba, kai ka tashi wannan lokacin ka dinga ganawa da Ubangijinka. Ibadar da mafi yawan mutane suna rafkane kai kake yin ta, tana da falala sosai, kamar yadda za mu ji game da wannan hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito. Imam Ahmad ya ce haddathana Rawh wa Affan qala haddathana Hammad ibn Salama qala akhbarana Ata bin Sa'ib an Murrata al-Hamdani an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajiba rabbuna min rajulaini, Ubangijinmu yayi mamaki, mutum biyu sun burge shi, yayi mamaki daga mutum biyu, mutum biyu sun burge Ubangijinmu. Waɗanne iri ne? Na farko, rajulin thara min wita'ihi, wani mutum da ya tashi da bisa shimfiɗa ta yi, Wa lihafihi, daga abin mayafi nai, min baini hibbihi wa ahlihi, tsakanin masoya ne da iyali ne, watan ya bar mata tai, ya bar iyali ne, ya tashi da shimfiɗa tai, ya cire mayafi nai, ila salatihi, ya tashi zuwa ga sallah tai, sallar dare. Ragbatan fi ma indi, yana kwaɗan abin da inda nake na rahama, na lada, na aljanna. Wa shafaqatan mimma indi, yana jin tsoron abin da a inda nake na azaba. Mi Allah ya ce nan? Yad'una rabbahum khawfan wa tam'an. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake, Annabi sallallahu alaihi yake ba mu labari. Sai ce ragbatan fi ma indi, Allah ya ce yana kwaɗan abin da inda nake, wa rahbatan wa shafaqatan mimma indi, sai yana jin tsoron abin da inda nake. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah a mabuwayi maɗaukaki ya ce lil mala'ikati, ya ce, ɗayib, wa rajulin, da mutum na biyu, gaza fi sabilillahi, wanda ya fita yaƙi fi sabilillahi ta'ala, fanhazamu, sai mutane suka wace mai. Watan ya je yaƙi yana cikin musulmi, ana kaurawa da kafirai, sai 'yan uwa ne musulmi suka watse, aka bar shi shi kaɗai. Fa'alima ma alaihi min alfirari, ya san irin zunubin da zai samu idan ya tsere. Idan ya tsere, tunda shi kaɗai ne, ya san irin zunubin da zai samu. Wa ma lahu, zai same shi. Wa ma lahu min ruju'i, ya san irin ladar da zai samu idan ya dawo ya fuskanci abokan gaba. Faraja'a, sai ya dawo, hatta uhriqa damuhu, har aka zubar da jinin shi. Ragbatan fi ma indi, yana kwaɗan abin da inda nake. Wa shafaqatan mimma indi, yana jin tsoron abin da inda nake na azaba. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah Maɗaukaki mabuwayi ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku ne, ya ce unzuru ila abdi, ku ji bawana, raja'a ragbatan fi ma indi, ya dawo yana kwaɗan abin da inda nake, wa rahbatan mimma indi, yana jin tsoron abin da inda nake na azaba, hatta uhriqa damuhu, har aka zubar da jinin shi. Wani ya nuna mana falalar qiyamul layl, jiya da annabi ya haɗa wanda yake barin shimfiɗa tai da mayafi ne da mata tai da iyali ne ya tashi ya kabbarta sallah, da wanda yake zuwa wajen yaƙi, maƙiya ɗan uwa ne wanda suke yaƙi tare da shi sun wace sun bar shi shi kaɗai, ya ji tsoron ya tsere domin abin da inda Allah na azaba, ya ji kwaɗan abin da inda Allah na rahama, ya yi cikin su har a zub da jini ne a kashe shi. Kaga ladar qiyamul layli, wa'annan mutum guda biyu annabi sun sai ce Allah ya yi mamakin su, watan sun burge Allah, Allah yana ji da su, kuma Allah zai musu sakayya mai kyawu. Don haka qiyamul laili ba ƙaramin aiki ba ne, kamar yadda jihadi yake ba ƙaramin aiki ba, qiyamul laili ba ƙaramin aiki ba ne. Cikin abin da ke nuna fallar qiyamul laili akwai hadisin Mu'adh ibn Jabal da Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Mu'adh ibn Jabal yake cewa kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya, wannan a yaƙin Tabuka ne, wannan hadisi na cikin Sunan Tirmidhi ne. Yace na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya, an dawo Tabuka. Fa asbahtu yawman qariban minhu, wata rana tunda tafiya ake tara na kutai ne ku da yawa, a wani yini kawai sai na kasance gani ga annabi sallallahu alaihi wasallam ina kusa da shi, wa nahnu nasiru, muna tafiya. Fa qultu, sai nace mai, ya nabiyallahi akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna. Nace ya annabin Allah, ka bani labarin wani aiki da inni zai sa ni aljanna, wa yubaiduni minan nari, aikin da zai nisantar da ni daga wuta. Qala, sai annabi ya ce laqad sa'alta an azimin, lalle ka tambayi babban abu, abin da zai sa ka aljanna ya nisantar da kai daga wuta. Amma wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, aiki ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauwake shi gare shi. Ga abin da za ka yi, ta'budullaha la tushrik bihi shay'an, ka bauta ma Allah kada ka hada shi da komai wurin bauta. Wa tuqimus salata, ka tsaida sallah. Wa tu'tiz zakata, ka ba da zakka. Wa tasumu ramadana, kai azumin ramadana. Wa tahujjal baita, kai hajjin ɗakin Allah. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce mai, ala adulluka ala abwabil khairi, in nuna maka kofofin alkhairi mana. As-sawmu junna, azumi garkuwa ne, yana yi maka garkuwa daga rashin lafiyoyi da yawa. Mutumin da yake azumi na nafila, yake azumi Alhamis da Attanin, cututtuka da yawa ba za su same shi ba. Cikinsu akwai da kyar diabetes da kama shi da wasu cututtuka irin su, saboda yana ƙoƙarin ragewa, yana ƙoƙarin yin azumi, yana ƙoƙarin rage kitse, yana ƙoƙarin rage ƙiba. Sai annabi ya ce was sadaqatu tutfi'ul khati'ata, kuma sadaka tana kashe laifin da mutum ke yi. A wata riwaya kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Sai annabi ya ce wa salatu rajuli fi jawfil laili, Da sallar da mutum ke yi a tsakiyar dare. Sallar dare tana karkare zunubai. In kai saba ma Allah da rana, kai yi abubuwan da ba su dace ba, in ka tashi kai sallah da daddare, sai ya dinga kakkaɓe wannan abin. Thumma qara'a, sannan annabi ya karanta tatajafa junubuhum anil madaji'i. Ya karanta wannan ayat da muke tafsiri, cewa sasannin jikinsu suna nisanta wajen kwana, hatta balaga jaza'an bima ya'malun, har ya kai ƙarshen aya ta biyu, jaza'an bima ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka ƙiyamun laili daɗi yake da shi ga wanda suka saba. Amma wanda bai saba ba, satin guda na farko zai ji wahala ta, zai ji duk duniya ya fi komi wahala. Ya tashi bacci, ya tashi. Nan shi ake cewa wanda yake so ya koya ya fara da ko minti 30, minti 20. Kakka ce za ka fara da awa 2, awa 3. In ka yi yau kawai ba za ka sake yi ba, ka san wahalar da ka yi jiya. Amma ka fara da in raka'a uku ta samu, in raka'a biyar ta samu, haka haka kana karawa har ko nawa ta samu. Ko raka'a uku ka dinga yi kullum, ka yi ƙiyamun laili kullum. Ko da aka raka'a uku ka dawwama kullum kana raka'a uku, an kawo ma Allah littattafan waɗanda suka yi sallar dare wannan yinin kana, wannan daren kana ciki. Annabi sassan ya ce duk wanda ya karanta aya 10 cikin ƙiyamun laili ba za a rubuta shi cikin rafkanannu ba. Kai da ka tashi ƙiyamun laili aya 10 ɗaya ka karanta. Da mi da mi aya 10? Ko shafa'i da wuturi ka karanta sabbihisma rabbikal a'la aya 19 ce. Ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, ka karanta qul huwallahu da falaki da nas, kaga an wuce aya 10. Wanda ya karanta aya 10 ba a sa shi cikin rafkanannu. Wanda ya karanta aya 100 za a sa shi minal qanitina. Aya 100 da ka karanta amma ka karanta wan nazi'ati an gama shikenan, aya 80 da wani abu. Da haka sai ka ruhe da sabbi da sauran, shikenan ka wuce aya 100, ka wuce aya 100 da wani abu. Don haka abu ne mai sauƙi, amma rannan za a saka cikin alqanituna. Wace in za a kawo ma Allah wa'annan su suka yi bauta, su ne masu bauta ga ubangijinsu, masu da'a ga ubangijinsu, masu komawa, sai a kawo ka, ka zama minal qanitina. Wanda ya karanta aya 1000 za a sa shi minal muqantarina, wanda suka samu manya-manyan lada kamar dutsen Uhudu. Don haka bai kamata mutum ya bari ta wuce shi ba, ko aya 10 ne, ko shafa'i da wuturi ne, sabbih isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu, falaki, nasi. Ka tashi ƙarshen dare ya kasance ka bari sai ana kusa. In kana ganin cewa bacci bacci, sai ka tashi saura minti 30 a yi kiran sallah asuba. Daidai lokacin da cikin lokacin da Allah yake saukowa ne zuwa saman duniya, ya ce ina masu addu'a in karɓa musu, ina masu buƙata in biya musu, ina masu kira na in ansa musu. Daidai wannan lokacin ka tashi, kana gama sallar ka, kana ta addu'a, kana istighfari, sai a tashi sai a yi sallar asuba. Kaga duk cikin minti 30 kana iya wannan minti 30. In ka sa alam ɗinka kafin a yi sallar asuba a kan alfijir minti 30, za ka iya tashi wannan lokacin ka karanta azkar ɗin tashi, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a uku, sannan ka tsaya ka dinga ambaton Allah, ka tsaya ka dinga istighfari kafin alfijir ya keto. Allah ya ce kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ka shiga cikin masu qiyamul layli, kuma ka shiga cikin masu istighfari lokacin sahar. Cikin abin da ke taimakawa qiyamul layli, rashin tsayawa ɓata lokaci bayan isha'i da kalle-kalle da surutu. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci, hadisi ingantacce, ya kyamaci a yi bacci tsakanin bayan magariba. Saboda me? Saboda zai sa an kai bacci ga zan baka samu isha'i ba. Sannan ya kyamaci a yi hira bayan isha'i, domin bayan isha'i in ka tsaya hira, shi zai hana maka ka samu tashi qiyamul laili, ko kila ma ka samu ya hana maka tashi sallah asuba. Don haka wanda bai gwada ba ya gwada, ya gwada qiyamul laili, ya gwada raka'a uku. Ba na ce ka dinga yin raka'a uku ɗaya ka tsaya nan ba, a'a, cewa ne aqallu shay, ko da shi ita samu, kafi wanda bai yi ba. In kana raka'a uku kafi wanda bai yi ba. Daga nan kuma in ka samu raka'a biyar ka ƙara, in ka samu raka'a bakwai ka ƙara, in ka samu raka'a tara ka ƙara, in ka samu raka'a 11, su wannan babu abin da ya fi su. Wanda ke haka sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Rayuwa bata sa abin da aka ɓoye mata ba na abin da ke sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna yi na qiyamul laili. Allah ya ba mu ikon tashi kuma ya karɓa muna. Sai Allah ya ce afaman kana.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى، فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ce afa man kana mu'minan kaman kana fasikan. Yanzu wanda an mumini ana haɗa shi da wanda an fasiki? Fasiki ana nufin kafiri, don shi aka ce mumini, saboda zai yi a samu mumini yana aikin fasikanci. Don haka fasikanci ya kasu kashi biyu. Akwai kashi na farko shine kafiri, kamar wannan ayat afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, sai ta raba su. Akwai lokacin da ake samun fasikanci wanda yake sabon Allah ne, shine wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sannan shine Allah ya ce bi'sal ismul fusuqu, sai ya ce ba'dal iman. Allah ya tabbatar da an yi imani amma kada a yi ismul fusuq. Don haka ismul fusuq yana iya yiwuwa, aikin fasikanci yana iya yiwuwa ya auku ga wanda yake mumini ne. Don haka sai Allah ya ce afa man kana mu'minan, yanzu ana hada wanda an mumini kaman kana fasikan, kaman wanda an fasiki, la yastawuna, ba su zama daidai. Musulmi da kafiri ba su zama daidai ko? Afa naj'alul muslimina kal mujrimina, Allah ya ce malakum kaifa tahkumuna, yanzu muna sanya musulmi kamar mujrimai, kamar kafirai. Malakum, me ke damun ku ne? Kaifa tahkumuna, kuke irin wannan danyen hukunci, ku ce da musulmi da wanda ba musulmi duk ɗaya ne, ba yayi ko? Am naj'al ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah ya ce muna sanya wayanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai kamar wayanda suke masu ɓanna bayan ƙasa, ko muna sanya masu takawa kamar fajirai? Ansa shine ba su zama dai ko? Am hasibal ladhina yajtarihuna as-sayyi'ati am naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Tayar da wannan hukunci bai taɓa yiwuwa a haɗa mumini da kafiri ga komai, kakka haɗa su, ba su daidai. In cikin zuciyarka aka samu ka fi son wani mumini akan wani kafiri, to taka ta ɓaci. Amma ana wa kafiri adalci, ana mai mu'amala ta ƙwarai. Idan aka yi wani saɓani tsakanin mumini da kafiri, ya zan kafiri adda gaskiya, to sai a ba kafirin gaskiya tai. Ba za a ce tunda wannan an mumini a bashi gaskiya ba. An yi haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi haka lokacin sahabbai duka, sai kasance da musulmi da wanda ba musulmi ba suna jayayya. Akwai lokacin da wani musulmi ya ɗauki wasu kaya na yaƙi, sai aka ce ya kai ma wani Bayahude ajiya. Aka neme su, aka neme su, aka rasa. Annabi sun ya ce to yanzu za a bi gida gida a yi sacin a gani. Bayahudi ne ya zo ya ce wallahi musulmin ne ya kawo min ajiya. Musulmi ya ce sam, shi bai san da kayan ba, haka aka yi ba. Abu ya zama rigima. Aka ce to ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu musulmi suka ce mai idan akwai jayayya tsakaninmu da mutanen nan Madina, idan aka yadda aka ce musulmin nan ne, to za a ce musulmi ka sata, kaga ta ɓaci. Har Annabi zai karkata wannan, Allah ya saukar da wajen ayoyi 10 suna wanke kafirin nan. Cikin Allah ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. Kun yi jayayya, kun kare naku a nan duniya, an je lahira wa zai kare shi? Kaga wajen adalci ko? A wajen adalci an yadda awa kowa adalci. Wanda ya yi breaking traffic light, yan 5,000 ne, 5,000 ne, wannan 5,000 ne, wannan babu wannan musulmi ne, wannan kafiri ne. Wanda ya laifi kaza a yi mai kaza, a yi mai kaza. Kuma wajen mu'amala an yadda ka yi mu'amala da wannan, ka yi mu'amala da wannan, amma so cikin zuciya yake. Bahaushe yana cewa dariya ba so ba. An yadda ka sakan ma kowa fuska ka yi mu'amala da shi, amma so cikin zuciya ake. Da radda ka ji cewa cikin zuciyarka ka fi son wanda ba musulmi ba da musulmi, to ka shiga uku, to taka ta ƙare, to baka yi daidai ba, to ka saba duk wa'annan ayoyin. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika. Domin me? Domin mumini dan aljanna ne, fasiki kuma kafiri dan wuta ne. Don haka Allah ya ce la yastawun. Me Allah ya ce? La yastawi ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizuna.
وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ce ba za a haɗa 'yan wuta ba da 'yan aljanna. 'Yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Duk da yake ba a tabbatar aljanna ga wani bi ainihi, ba a cewa wani ya rasu a ce yanzu yana aljanna, wannan baya halatta. Ba a tabbatar da aljanna ga wani mutum bi ainihi. Sai Allah ya ce ga bambancin sunan. Sai ce amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Wayannan ayoyin suna ƙara raddi ga murji'a, murji'a da ke fidda ayyuka daga imani. Inda murji'a imani kawai cikin zuciya, abin da kace na imani Kawai in ka yi shi kenan, ba sai ka yi aiki ba. To cikin Qur'ani kuma suna zuwa tare, ammal ladhina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani da aikin ƙwarai. Murji'a na wannan gefe, suna fidda ayyuka daga cikin imani. Su kuma Khawarij suna wannan gefe, su kuma suna capitalizing ga ayyuka fiye da yadda nasoshi suka ba su muhimmanci. Wata Ahlus sunna ko da yaushe tsakiya suke. Misali, Murji'a su abin da suke cewa kawai imanin ka cikin zuciya ne. In ai diba ka yi imani cikin zuciya, to ko ba ka yi aikin komai babu damuwa. Me dalilin su? Akwai wanda ya musulunta, ya shiga jihadi, aka kashe shi, ya shiga aljanna, bai taba sallah ba. Ya sai mu ce amma yayi jihadin ai ko? Ko dai musulunta lokacin sallah ne abe yi ba, amma jihadi aiki ne ai, ba aikin zuciya ba ne. Kaga wannan kenan. Sannan akwai su kuma Khawarij, su kuma suna ba aiki fiye da yadda nasoshi suka bashi. Su inda Khawarij, duk wanda ya sata ya kafirta, duk wanda ya yi zina ya kafirta, duk wanda ya ƙarya ya kafirta. Don haka shi kuma aikin shi ne in ka yi shi kamar imanin yake, da ka saba ta aiki ka kafirta. Su kuma wannan su ma sun yi kuskure, domin an samu mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma bulala, kuma bayan ya yi musu bulala ta haddi ko ya yi musu jefe su, bayan ya jefe Algamidiya, bayan ya jefe Ma'iz, ya ce da za a raba tuban Gamidiya ga duk mutanen ƙasa da ya ishe su. Kaga ya nuna cewa ga ta an kama ta da laifi, an yi mata haddi, amma kuma Annabi sassan ya tabbatar da imanin ta yana isan dukkanin mutanen Madina. Don haka su Ahlus sunna ko da yaushe tsaka suke, suna cewa ayyuka suna cikin imani, amma kuma barin ayyukan nan bai sa a kafirta. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tayyib, Allah ya sa mu fahimta. Don haka ammal ladhina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani suka ayyukan ƙwarai, falahum jannatul ma'awa, suna da aljanna makoma, aljanna da za su koma mu sunan aljanna ne jannatul ma'awa. Akwai jannatul na'im, akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul khuldi, akwai jannatul firdaus, ita ce babbar gaba ɗaya. Jannatul firdaus ita ce babbar gaba ɗaya. Don haka jannatul ma'awa, suna da aljanna ta makoma, ita ce jannatul ma'awa. Nuzulan, za a yi musu tanadin abin saukar baki na abinci, kamar cewa da Annabi sai yayi man gada ilal masjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Duk wanda ya tafi masallaci da safe ko ya tafi bayan rana ta karkata, Allah zai yi mai tanadin abinci, zai yi mai tanadin abincin bako cikin aljanna duk lokacin da ya yi sammako ko ya yi marice. Don haka shi ma nan falahum jannatul ma'awa nuzulan, za a yi musu tanadin abincin baki. Cewa nuzulan wannan babbar karamawa ce, ita aljanna sun riga sun same ta, amma nuzulan za a yi musu tanadin abincin baki, wani za a karama su. Bako me ake mai? Karama shi ake. Ko mumini ma Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To kai ma mutum bale Allah ya ce zai tanadin abincin baki, ka san karamawa ne. Watan ciki akwai ɓoyi da cewa za a karama su. Bima kanu ya'maluna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ga kaga aiki yana cikin imani, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ce wa ammal ladhina fasaqu, ba karanta shi ko?
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Tayyib, sai Allah ya ce wa ammal ladhina fasaqu, su kuma da suka yi fasikanci irin na kafirci, fa ma'awahumun naru, su makomarsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi anniyar fita, suka zo su fita daga ciki saboda ƙuna, wa'idu fiha, sai a maida su ciki. Wa qila, sai a ce musu zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, allazi kuntum bihi tukadhibun, Wadda kuka kasance kuna ƙaryatawa. A duniya an ce muku akwai wuta, akwai aljanna, za a tadda ku, akwai hisabi, sai ku dinga ƙaryatawa. Saboda wannan ƙaryatawar da kuke, yanzu ku ɗanɗani azabar wuta saboda abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce musu wala nuziqannahum min al'azabil adna, lalle za mu ɗanɗana musu daga azaba ta nan duniya. Kaga nan da Allah ya ce wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Qala Fudayl bin Iyad, qala al-Fudayl bin Iyad, Fudayl bin Iyad ya ce wallahi innal aidi la muthaqa, za a ɗaure musu hannayensu, wa innal arjula la muqayyada, za a sa musu dabaibiya a kafafunsu, wa innal lahaba yarfa'uhum, wuta tana ciyo su daga ƙasa, wal mala'ikatu taqma'uhum, mala'iku suna bugun su daga sama cewa su koma. Allah ya tsare mu. Na shi wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka tsarsuwa daga wuta ya shiga aljanna shine babban rabo. Bahaushe an ce mai barka sai ya ce Allah ya kai mu fagen barka. Watan fagen barka sai ka tsallake siraɗi. In ka tsallake siraɗi shikenan ka wuce wuta, domin siraɗi yana wutar jahannama tana ƙasa ne, wuta na ƙasan siraɗi, aljanna na can gefe. Don haka zaka bi ta wuta. Don shi Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Watan kowa sai ya tsallake wuta, wuta tana ƙasa, siraɗi yana samanta. In ka tsallake siraɗi sannan ka kai aljanna. Don shi an ce ma Hausawa barka, ce Allah ya kai mu fagen barka. Fagen barka shine in ka tsallake siraɗi ka diba ka ga babu ka babu wuta, ka kare da ita. To da ka ai baka barka, ka wuce duk wata matsala, babu ka babu matsala har abada. Allah ya kai mu can. Allah ka samu aljanna. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Wallahi komai komai ka rasa in dai baka shiga wuta ba, ka riga ka samu babban rabo. Amma in mutum aka ɗanɗana mai wuta shikenan. Allah ka sa ba mu cikin naman wuta ya Allah. Tayyib. Sai ka ji magana Fudail bin Iyad cewa ga wuta tana cin su ta ƙasa, mala'iku na bugun su ta sama, hannuwansu an ɗaure, kafafunsu an sa musu da baibiya. Sai Allah ya ce kafin nan ma wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa kusa nan duniya, dunal azabil akbari, kafin babbar azaba. Wannan azabil adna an yi ta fassara shi da abubuwa na abubuwan da ke samun su, afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini, irin waɗannan musibun da ke ta samun su da irin wasu abubuwa da Allah ke jarraba su domin dai ana son su dawo ne. Don shi Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu ɗanɗana musu azaba ta nan kusa kusa, dunal azabil akbari, sabanin koma bayan azaba babba ta wutar jahannama. Saboda me? La'allahum yarji'una, ko da za su dawo. Jiya da Allah ke son kafirai su dawo, Allah ke murna da farin ciki da dawowar kafirai cewa domin su dawo. Wasu malamai sun fassara wala yuziqannahum min al'azabil adna, za mu ɗanɗana musu azaba ta nan kusa kusa da azabar yaƙin Badar. Ana son yaƙin Badar za a ɗanɗana musu azaba in suka jiya kafin azabar wutar jahannama, la'allahum yarji'un. Kuma haka aka yi da aka yi yaƙin Badar suka ɗanɗani. Don haka wannan ta kasance wajen aya ta 6 da ta wuce mu, wadda take magana game da yaƙin Badar zai zo. Sai ya kasance cewa da suka ɗanɗani azaba, ya kasance da suka ɗanɗani wasu su da yawa sun musulunta, mutane da yawa suka yi to yaƙin Badar daga baya kuma sun musulunta kuma suka kyautata musuluncinsu. Ko da yaushe Allah a duniya idan yawa kafirai tahdidi na azaba, zan azabtar da ku, zan ƙone ku, zan yi muku kaza, sai ce ku dawo zan yafe muku. Abin da yake so shine mai su dawo. Mi Allah ya ce? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Sai Allah ya ce
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Jiya da Allah ya faɗi kafirci mafi girma, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha, haqiqa wallahi waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Ai babu wani abin bauta sai abin bauta ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su hannu daga abin nan da suke faɗi ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Lalle azaba mai raɗaɗi zai shafe su akan kafircin da suka yi, wanda suka kafirta cikin su, wanda su duka ne. Sai Allah ya ce mi aya ta gaba, afala yatubuna ila Allah, shi yanzu ba za su tuba ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafara tai. Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Allah daɗi yake ji idan mutum ya tuba. Don shi Annabi sai ya ce muna lallahu afrahu bi tawbati abdihi, Allah shi yayi farin ciki da tuban bawa ne daga bawan da ya, mutumin da ya tafi cikin daji, yana da abin hawa ne da duk guzuri ne yana bisa, ya kwanta ƙarƙashin bishiya ya yi bacci, wannan abin hawan nashi ya tsere da abinci ne, ya tashi ya nema bai gani ba, ya yanke tsammani, yana kwanci kawai sai ga ta dawo. Saboda ne yanke tsammani, baya iya tafiya da kafa zuwa, ya san baya iya tafiya da kafa inda zai kai yunwa ba ta kashe shi ba, abinci ne na nan tare da wannan. Sai ya ce Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Sai Annabi ya ce akhta'a min shiddatil fara, saboda tsananin farin ciki har yayi kuskure. Sai Annabi sai ce Allah ya yi farin ciki da tuban bawa bisa ga wannan farin ciki da yayi har yayi wannan kuskure. Don haka kafiran Makka Allah ke magana da su, yake cewa la'allahu yarji'una, ko da za su dawo. Don shi Allah yana da alwa'adu, yana da alwa'idu. Alwa'adu shine ce in kai zan baka aljanna, zan saka aljanna, zan yi ma kaza. Shi alwa'adu Allah yana cika shi, amma alwa'idu Allah yakan ɗage kafa ce in kai zan kore ka, in kai kuma sai Allah ya ɗage kafa. Saboda me? Saboda cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta yalwaci komai. Sannan ya Annabi sassan ya ce ga cikin hadisul kudusi, Allah ya ce wa rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta rigayi hushina. Don haka ko da yaushe idan Allah na wa kafirai haka, ina ga musulmi wanda yake da sabo? Ko da yaushe la'allahum yarji'una, domin zai su dawo. Don haka ya Allah mun dawo, ya Allah muna tuba, ya Allah mun dai muka san laifukan da muke yi yini da dare. Ya Allah ka ce a yi mun ƙi, ya Allah ka ce a bari, ya Allah mun aikata, ya Allah ka yafe muna. Ya Allah mun dawo, ya Allah mun tuba, ya Allah ka yafe muna. Shine wala nuziqannahum min al'azabil adna, lalle za mu ɗanɗana musu azaba ta nan kusa ta yaƙin Badar, dunal azabil akbar, kahin babbar azaba ta wutar jahannama ya tashin kiyama, la'allahum yarji'una, ko da dai za su dawo, kuma haka aka yi da yawan suka dawo. Sai Allah ya ce wa man azlamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Sai Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih, amma wakkai zalunci, wakkai zaluncin wanda aka ta tunatar da shi ayoyin Ubangiji ne, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kai daga gare su, yayi kamar bai jiya ba. Kullum wa'azi aka yaƙi ya wa'aztu. Idan ka ji ana wa'azi baka wa'aztu ba, to akwai matsala. Kakka ji don mai wa'azin ne, don mai wa'azi wane ne, inda wane ya faɗi, to yanzu ya koma ga wane kake saurare ba abin da aka faɗi ba. Ka kamata yayi ayar Allah da aka faɗi, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka faɗi su karya maka jiki. Akwai wanda baya in ya yi mutum ilmi, wanda ya yi ilmi yayi wa'azi baya shiga tai, sai ga cewa wannan na fi shi ilimi, wannan bai iya nahawu ba, wannan bai iya. Wata ina wajen wani, wani na wa'azi sai kuskure nahawu, wani ya kyalkace da dariya, taɓa ni ce kaji yadda ya ce, ni ce ni wala wa'azi ne shiga ta ya kai ba ma tsaya in ji abin da yake faɗi na abin nan ba, saboda shi yana da ɗalibi ilimi ne mai ƙarfi, mai nahawu, mai digiri Arabic, mai kaza da kaza. Don haka yana ga yana dariyar wani, don Allah ji yadda irin abin da ya kwaso. Ni kuma Allah ya sa mini son wa'azin wannan mutumin, in yayi wa'azi yakan shiga jikina, yakan shiga jikina. So duk irin waɗannan mutanen, ko wajen zanen suna, wajen ɗaurin aure, wajen ɗaurin aure musamman dai shi da nake zuwa, idan ana wa'azin ɗaurin aure ba ƙaramin shiga jikina yake ba. Saboda kuma mutanen da ke yi na tabbata ba su da wani ilimi, sai ka ji mutum yana yi da kaza kaza, amma dai abin da suke faɗi na gaskiya sai ya shiga jikina sosai. Irin wa'azin ɗaurin aure da wa'azin shi yana cikin abin da yake daɗewa ban mantawa ma. Da kyar in je wajen ɗaurin aure a yi wa'azi ya kasance na manta irin wannan wa'azi. Kazan kana sauraron wa'azi ba sai daga mallami ba, ba sai daga wanda ya fi ka ilimi ba, ba sai ka ji ana ta ruwan ayoyi ba, ko sai ka ji ana ta i'rabi da kaza. A'a, ya kasance maganar Allah ce ake faɗi, eh, don haka ta shige ni, an tunatar da ni, na tunatu.
Imamu Ahmad wani mawaƙi ya zo inda shike, ana cewa President ne, ya zo inda shike sai ya ce, "A kai ne babban mawaƙin nan, yi mini waƙa in jiya." Ya saba waƙa ta zambo, ya saba waƙa ta 'yan mata, waƙa ta gazal da sauransu. Amma yanzu ya zo inda Imamu Ahmad sai ya ce, "Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu, inna Allaha la yaghfalu sa'atan wa ma la yakhfa 'anin nasi anhu yagibu." Sai ya ce, "Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul," idan ka samu kanka kai kaɗai wani waje, kakka ce khalawtu, kakka ce ni ɗaya nake, walakin qul alayya raqibu, sai dai ka ce ar-raqibu, mai tsananin gani, mai tsananin sanin abin da ake ciki, yana nan tare da ni. Inna Allaha la yaghfalu sa'atan, Allah baya rafkanuwa ko da kyaftawar gira, wa ma la yakhfa anin nasi anhu yagibu, kuma duk abin da ke boyuwa ga mutane baya boyuwa ga Allah. Sai Imam Ahmad ya tashi ya shiga ɗaki yana maimaita su yana kuka, yana maimaita su yana kuka. Wannan mawaki ne, shashasha ne, wanda babu kaza kaza ne, kawai ya zo makaranta ne inda malam, a kai ne ma to yi min waƙa. Amma abin da aka faɗi ya shiga Imam Ahmad yana kuka, yana ta maimaita waɗannan, yana ta maimaita waɗannan abubuwa. Don haka kakka kula da nahawu ne, kakka kula da balaga te, kakka kula da ilmi ne na hadisi, kakka kula da makharijul huruf ne, kakka kula da ilmi ne na kaza, ka kula da abin nan da yake faɗi, saƙo ne daga ubangijin talikai. Waɗanda ba su yi imani ba da yawa fa, ba su yi imani ba ne don dibin wanda ya faɗi bai kai ya faɗa musu ba. Anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abiduna. Abinda ya hana Fir'auna ya imani kenan, ba ga wanda za a aika ba sai Annabi Musa da Haruna, wayanda banu Isra'ila ne, banu Isra'ila suke muna wanke wanke da share da komai da komai, irin wannan abubuwan. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da an aiko shi, al'akwa rajulun min alqaryataini azim, daga ɗaya daga cikin alƙaryoyi manya, don me za a aiko musu? To irin wa'annan abubuwan kakka samu kanka, kakka samu kanka ciki. Shine Allah ya ce, wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, wa yafi kowa zalunci akan wanda aka yi ma wa'azi, ake tunatarsuwa da ayoyin Ubangiji ne, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kai ne daga wa'annan ayoyin. An gaya mai, an fassara mai, an yi waye, yayi biris kamar bai ji ba. Sai Allah ce, inna minal mujrimina muntaqimuna, mu masu ramuwa ne ga mujrimai. Yadda kai yi haka, kai ma za ka zo ranar alkiyama Allah ya kauda kai daga gare ka, Allah ya fita batunka. Su ce, ud'u lana rabbaka yukhaffif anna yawman min al'azabi, ka ce ma Ubangijinka a sassauta muna yini ɗaya na azaba. Su ce wa qalu ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, su ce ya kai Maliku, mala'ikin wuta kenan ko, ya kai Maliku liyaqdi alaina rabbuka, a ce mu mutu, Ubangijinka ka ce mai mu mutu mana, mu mutu mu huta. Sai a yi shekara 1000 bai saurare su ba. Sai bayan shekara 1000 sai ya juya ce musu innakum makithuna, ciki za ku tabbata. Kaga ya ka kaskasci kenan. An samu su ma sai a yi shekara 1000 sannan a ce musu innakum makithuna. Wannan shekara 1000 na azaba ne, kana ta jira, suna ta jiran mi za a dawo musu da shi na sako, sannan ya ce musu haka. Saboda haka sai Allah ya ce duk wanda ke kau da kai, to mu ma inna minal mujrimina muntaqimuna, mu game da mujrimai muntaqimuna, masu ramuwa ne, za mu rama musu. Don shi malamai suke cewa almuntaqimu bai tabbata cikin sunayen Allah ba, domin ya zo da kaidi ne, yana zuwa da kaidi ne cikin Qur'ani. Allah minal mujrimina yake muntaqimu, ba muntaqimu yake mutlaqan ba, kamar yake ar-rahmanu mutlaqan wa rahmati wasi'at kulla shay'in, amma intiqamuhu yana kasancewa ne minal mujrimina. Don haka Allah yana intiqami ne, yana kamuwa ne ta ramuwa, yana damƙa ne ga waɗanda suke mujrimai. Don haka bai inganta a matsayin suna ba mutlaqan, kamar yadda ar-rahmanu ya tabbata, kamar yadda ar-rahimu ya tabbata, kamar yadda al-maliku ya tabbata, kamar yadda al-quddus ya tabbata, kamar yadda as-salamu ya tabbata, kamar yadda al-muhaiminu ya tabbata, kamar yadda sauran sunayen Allah suka tabbata. Al-muntaqimu bai tabbata hakan ba mutlaqan cikin Qur'ani, bai tabbata ba haka cikin hadisi. Hadisi ɗaya da ya zo da shi shine na wannan wallahi asma'ul husna, hadisin Abu Hurairah, wanda yake bai inganta ba. Don haka ya fi kada a kira Allah da almuntaqimu, amma ina iya cewa minal mujrimina muntaqimu. Allah muntaqimu ne daga mujrimai, inna minal mujrimina muntaqimuna. Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe muna. Kun ga Allah bai ce zai intiqami ga mu'minai ba, don ko su inda zai kama su da su ma sun shiga uku. Law yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu la'ajjala lahumul azab. Amma ya yafe, baya kamawa haka. Muna roƙon Allah ya ta yafe muna, Allah ya sa mu yi daidai. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. An nuna min lokaci yayi. Insha Allah.
Gobe za mu rufe tafsiri insha Allah, gobe za mu kai ƙarshen wannan sura insha Allah, sai mu rufe gaba ɗaya insha Allah na wannan shekara insha Allah. Faɗa musu da kanka, Malam Hassan, na gaji. Malam Hassan ya ce a zagaya. Malam Hassan, saboda marayu. Ta ƙarshe, ta ƙarshe ce, gobe ba za a zagaya ba. Eh, gobe ba za a zagaya ba, ta ƙarshe ce.
Jama'a sun biya insha Allah.
Na'am? Ba a koma neman taimako daga yau, yau Talata ko yau za mu rufewa, saboda haka ko masu turowa ga account kan wanda ya koma turo komai. Don haka daga yau kan wanda ya turo komai, an riga an gama insha Allah. Sai kar ku koma faɗin account, kar ku koma sa account. Gobe za mu zo mu faɗi abubuwan da aka samu. Kun yi ƙoƙari ƙwarai fa, sosai fa. Kun fa yi ƙoƙari fa ƙwarai sosai fa. Gobe za mu zo mu ji masu cewa kai tafsiri ka ai cikin azumi da 300,000 da ake biyan gidan rediyo yunwa aka ji. To ga yanan ta yi sanadiyya an samu kuɗi da yawa ga marayu. In ba haka aka yi ba za a samu ba. Ba su da hangen nesa. Na'am. Na'am? A yau za a rufe account. Mun gaji, mun ƙoshi. Mun ƙoshi ne. Ai ba nawa ba ne ko na jama'a ne. To shikenan, mun bari gobe za a rufe account.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma dai kuka kusa saboda yana kaiwa kwana na gaba.
Ya ce Allah ya gafarta malam. Mu ne a masallacinmu mun saba raka'a 13 a tahajjud. Sai wata rana muka yi raka'a tara saboda lokaci ya ƙure mana. Washe gari sai muka rama sauran raka'o'in da ba mu yi jiya ba. Muka yi raka'a 17. Menene hukuncin sallar mu? Abinda muka yi ya dace da sunna?
Kun yi daidai dai, amma rankawa in ba a cika ba bai dace da sunna ba. Abin da ya dace da sunna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai yi qiyamul layli bai kan ranka ta da rana, amma ba in yayi wasu raka'o'i ya ranka wasu raka'o'i ba. A qiyamul layli ba kullun yake 11 ba, akwai lokacin da yayi abin da bai kai hakan ba kuma ba a samu ya ranka ba da safe. In ba kai ba gaba ɗaya kana ranka, amma in ka samu yin wani abu ba za ka ranka ba. Wallahu ta'ala a'lam. Yau ba ku faɗi wanda suka ba da taimako kusa daga baya? Ba a kawo wanda suka ba da taimako ba ku aka haɗi? Ina suke?
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Malam, don Allah ina tambaya game da hukunce-hukunce na sallah da kuma ranar Idi. Ma'ana ranar sallah.
Ɗayyib, ranar Idi rana ce wadda take tana da girma ƙwarai da gaske. Musulmi suna da Idi guda biyu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa wata ran ya dawo, Anas ya ce mai daga, Annabi ya ce, daga ina kake? Ya ce ma dawo a wasu ranaku ne. Akwai hadisin Jabir shi ma haka, muke idi, idi ne gare mu lokacin jahiliya, muke fita muke wasa. Sai Annabi sassa ya ce Allah ya juya muku da wasu idi guda biyu, Idul Fitr da Idul Adha. Haka wa'annan su ne idin mu, mu ahlul Islam. Ya ce idin mu ne mu mutane musulmi. Me ake so? Ladubban idi suna fara daga an ce an ga wata. Idan aka yi azumi 29, ana cewa an ga wata, za a fara kabbarori. Idan kuma 30 aka yi, ana shan ruwa na ranar 30. Allah ya ce walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Domin ku cika idda azumi. In 29 ne an ce an ga wata, in 30 ne rana ta faɗi, bayan tukmilul iddata, kun cika idda, walitukabbirullaha ala ma hadakum, sai ku dinga kabbara kuna gode ma Allah ga abin da ya shirya ku. Ga kabbarori ba ran idi ake fara ba, da an ce an ga wata za a fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana farawa ne daga ran daren sallah, kuma ba za a barin yi ba na wannan sallar Idul Fitr sai liman ya fara Allahu akbar ta sallah. Da ya gama wa'annan guda uku sun ƙare, kabbarori sun ƙare. Don haka saɓani ita sallah Idul Adha da ana yi ne har wasu kwanaki bayan sallah. Ita kuma wannan ana yi ne har zuwa a yi kabbara idi ta farko. Bayan haka, cikin abin da ya kamata ka sani ladubban idi, ranar idi ana so a yi wanka. Ya inganta daga Abdullahi bin Umar, daga wasu sahabbai kamar Sa'ib bin Yazid cewa suna yin wanka ranar idi. Don haka sunna ce Wadda ta zo daga waɗannan sahabbai ɗin, ana so a yi wanka ran idi. In mutum ya samu sa tufafi mafi kyawo, yana da kyawo, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya so mai riga ya kawo mai, ya ce domin ka sa ta ranar idi, kuma in ka yi baƙi ka tarbe su. In an kama hanyar zuwa idi, ana son a fita zuwa idi kowa da kowa gida, hatta mata masu haila. Sai Annabi ya ce falya atadhilil huyyadul musalla, mata masu haila in an je su nisanci bagiren da ake sallah, inda ake sallah sai su nisance shi. Wannan ɗaya daga cikin dalilan da wasu malamai suka kafa cewa mace mai haila ba ta zama masallaci, don ko musalla don ɗaya ana sallar idi wurin, Annabi ya ce mata masu haila su nisanci wurin, amma sai ce fal yashhadna alkhaira, su halarci alkhairi. Wannan haɗuwar ta musulmi alheri ce, wa da'awatal musulmi da kuma addu'an musulmi, domin musulmi za su suna ta addu'a wannan yinin, kuma ana fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Cikin abin da ya kamata in ka tafi idi ta wata hanya ka dawo wata hanya daban. Cikin abin da ya kamata, domin me? Domin ka ga wasu miskinai daban ka ba su sadaka, domin ka ga wasu jama'a daban, domin wannan shaida, wannan hanya ta yi maka shaida, wata hanya dawowa kuma ta yi maka shaida. Abin da ake so shine zakatul fitr. Jiya Malam Usman Wamakko ya yi magana game da zakatul fitr da dogon bayani wanda yake cikakke wadatacce. Don haka mutum ya tabbata ya ba da zakatul fitr kafin a fita idi, kuma kai yau waje baka wa kanka kana balagagge, ba ka jira babanka ya yi maka ba. In ma kana iya taimaka ma babanka ka yi mai, to ya kamata ka taimaka ma babanka ka yi mai, amma da kakka tsaya jira ka balaga ka ce sai babanka ya fitar maka da zakatul fitr. Ran idi, in an gama sallar idi, an sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo cikin Musnad Imam Ahmad, sun kasance suna dibin junansu, suna ce ma junansu taqabbalallahu minna wa minkum. Don haka ce wa mutane taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum, da barka da sallah da ake yana da asali. Don haka sai awa juna barka, a taya juna murna, a yi wasa. Ranar idi ce, wasu mutane babbaku sun kasance suna wasa da takubba cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ran idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bari na Aisha tana kallon su, kuma saboda me? Saboda ran idi ne. Kuma mun san muganniyat guda biyu da suka zo suna waƙa, ya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ce mawaƙa baɗil ce, amma ya bari suna yi domin ran idi. Don haka ran idi ana bari a yi wasanni, amma wasanni da ba na haramun ba, ba za a je a kunna kiɗe-kiɗe ba. Wannan a ran idi da ran da ba ran idi ba baya halatta. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillahi, banda kiɗe-kiɗe, banda cakuɗan maza da mata da sunan bukin idi, banda shaye-shayen abin da bai dace ba, banda tuƙin da bai dace ba. Wannan dukkanin su ba daidai ba ne, amma abubuwa na murna, na wasa da dabbobi, na wasa da dawaki, na tseren dawaki, na wasu abubuwa da suke kawo nishaɗi, na wasu wasanni, wannan yini ne wanda an keɓance shi domin a yi irin waɗannan wasanni. Yini ne da musamman aka hana a yi azumi domin a ci abinci. Cikin yin azumi ciki haramun ne. In mutum zai fita idi, ana son ya fara kare azumi ne domin ya nuna ma Allah, don kaɗai nake azumi, jiya kai kace in yi azumi nake yi, yau kuma da kace ka yi azumi kuma na kare azumi. Don haka waɗannan abubuwan ya kamata mu kiyaye da su. Kaɗan cikin hukunce-hukuncen da za su iya tuno min yanzu kenan na idi. Allah ya kai mu lafiya, ya sa mu yi lafiya, kuma ya karɓar muna ibadodinmu.
A wata mata ta kawo ₦2,000 da turmin atamfa, tana neman addu'a, turmin atamfa guda biyu, tana neman addu'a ga mahaifiyarta da kuma 'ya'yanta, Allah ta'ala ya shirya da su.
Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ya ji kan mahaifiyarta da namu gaba ɗaya.
Sai wanda suka turo sakonnin kuɗinsu, akwai Abdulsalam ya aiko da ₦500, akwai Sa'adatu Shehu ta aiko da ₦4,000, akwai Nabil Riskuwa ₦5,000, akwai Umar Mele M ₦500, akwai Nana Aisha 2,000, Aisha Chubado Muhammad ₦1,000, Ismaila Malami ₦1,000, Fatima Musa ₦2,000, Ibrahim Suleiman ₦900, Ahmad Bello ₦100, Hawwa'u Muhammad ₦1,000, Muhammad Abdulhakim ₦500, Sabi'u Labbo ₦2,000, Aisha Salisu Ciroma ₦1,000. Sai Mubarak Kabir ₦1,000, Aliyu Hafsat ₦5,000, Maimuna Zakari ₦1,000, Mariya Tukur ₦1,000, Nafisat Muhammad ₦1,000, Jamila Adam ₦1,000, Shamsiya Hanafi ₦500, Aisha Abubakar Mai Kaka ₦1,000, Hafsat Yarima Idris ₦500, Ammar Aliyu Abubakar ₦1,000, Abubakar Sodangi Muhammad ₦200, Zara'u Abubakar ₦2,000, sai Shehu Ibrahim ₦2,000. Wayannan su ne suka turo sakonninsu, insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta ita ce, yara ne 'yan mata biyu, Hassana ta fi Husaina girma, sannan ita Hassana alamomi na balaga sun bayyana jikinta wanda ba ko ɗaya jikin Husaina. Sannan ita Hassana tana da lafiya, Husaina tana da asma. To yanzu Hassana ta fara al'ada, Husaina ba ta fara ba. Shekarunsu 12 cikin ta 13. Shin malam, dole ne sai Husaina ta yi azumi duka tunda 'yar uwar haihuwarta ta fara al'ada?
A'a, wannan hukunci hukunci ne da ke shafuwan mutane ɗaiɗaikunsu. Ko an haife ku tare da mutum, idan shi ya balaga kai baka balaga ba, babu hukunci bai hawanka. Abinda ɗaya yake hawan ku tare shine haihuwar ku da aka yi tare. Ko mutuwa ba dole tare za ku mutuwa ba. In guda ya mutu, guda bai cewa a sa shi tunda Hassan ya mutu mu tafi tare. Don haka Hassan yana iya balaga, Husaini bai balaga ba, Hassana ta balaga, Husaina bata balaga ba. Haka an yi hukunci, ɗayan ku yayi laifi ana iya kama shi, ba a kama ɗayan ba. In ɗayan ku yayi sabo, shi adda sabo ne, wanda ya aikin lada shi adda aikin lada ne. Don haka hukuncin wani bai hawa wani cikin ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ni ne matata ta haihu yau Litinin. Shin ranar Litinin ne ranar suna ko ranar Lahadi?
Ɗaya akwai saɓanin malamai, amma abin da ya fi inganta ana kidan kwana 7 ne. Don haka in a yini ne, yini 7 ta haihu, don haka ga alama ran Lahadi shi zai kamawa yini na 7 yawa wa yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, assalamu alaikum warahmatullahi, Allah gafarta malam. Menene hukuncin yawo da tasbih da jan sa ana karatu ko ana hirar jama'a da kuma yin tasbihi da shi?
Jan tasbih da yin tasbihi da shi, wannan bai da iskali akan kaulin mafi yawan malamai. Wannan shine fahimtar Ibn Taymiyyah, shine fahimtar Ibn Qayyim, shine fahimtar Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, shine fahimtar Bin Baz, shine fahimtar Shehu Dan Fodiyo. A riƙe tasbih ana ja ne bai da matsala. Abinda adda matsala a rataya shiga hannu ko a rataya shiga wuya, kamar yadda suke cewa, ko Shehu Dan Fodiyo ya ce aikin jahilai ne rataya shiga wuya ko rataya shiga hannu, ko kuma nuna ma mutane kana tasbihi bayan baka yi, sai ya kasance cewa kana hira da mutane kana kirgawa, kana hira da mutane a ce ga ahalullahi. Allah ya ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a gode maka da abin da ba yi kake ba. Don haka wannan shine bai da kyawu, amma ja ne bai da laifi, yi da hannu tasbihi ya fi ja ne lada. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, menene hukuncin wanda ya ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sunnarsa?
Wanda ya karyata hadisin manzo Allah ya tabbata inda shike hadisi ne ingantacce, kamar wanda ya karyata Qur'ani ne, ya tabbata inda shike hadisi ne ingantacce. Amma wannan da kuke musu da shi kan rubuto ba da shi nake ba, saboda zai yi da kai da shi rashin fahimta ne tassa, ba mai da hadisin yayi ba, fahimta ta ya faɗi daban, ka ta ka fahimta, ka rubuto ka sa in kafirta shi, ba da shi nake ba gaskiya. Amma dai wanda zai ce ya annabi bai yarda da shi ba, bai yarda da abin da aka aiko shi ba, wannan shine wancan hukuncin yake hawa gare shi. Don haka tsakaninku da wancan ku sassauta, ku fahimci juna. A hadisin nan da ya ce ba haka yake nufi ba, yana da wani hadisi da yake nufi, ku fahimci juna. Wallahu ta'ala alam.
Ga kuɗin da aka samu wanda aka zaga yanzu.
Okay.
Naira 70,000 da naira 460.
Masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka mu da alkhairi. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya yi shekaru da dama yana satan kayan mutane, daga baya sai Allah ya shiryar da shi, kuma waɗanda ya satan makaya bai san iyakarsu ba, har wasu sun rasu, wasu kuma ya manta su, wasu kuma ba zai iya gaya musu ba, kuma ba ya da abin biyan su? Malam, menene?
Allah sa ba kansila ya yi sata ba. Ka san in kansila ya yi sata, waɗanda ya sata ba kuɗi Allah ɗaya sai a kasu mutanen ward da gaba ɗaya da mara lafiya, bale in ciyaman ya yi daɗa, bale a yi saba saba daɗa. Inda ya saci kuɗin mutane iri ne wanda kila kansila shi ka irin wanda in dai ya yi irin wanda Allah ya shiryar da mu. Wannan ya yi ta tuba ga Allah, ya ta istighfari, waɗanda suke da raye cikinsu ya mai san musu abin da yake mai san musu, ya nemi yafiyarsu. Wanda suka wuce kuma ya yawaita ayyukan ƙwarai, in an je lahira su za a ɗiba a basu. Kuma zai in Allah ya ga ayyuka ne na ƙwarai, Allah ya kwaɗaita musu wani abu da zai yafe musu idan suka yadda suka Idan suka yadda suka yafe mai, sai Allah ya ba su wani abu. Don haka ya ci gaba da bauta ma Allah, ya ci gaba da ayyukan nafila, ya ci gaba da sadaka, ya ci gaba da kyautata ma jama'a yadda ya munana musu baya. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma dokta ilimi mai yawa da amfani. Amin. Mace ce ta fita ranar aikinta, sai mijinta ya riga ta dawowa, kuma ya yi saduwar aure da kishiyarta kafin ta dawo.
Ba a ɗauka kwanan wata a ba wata. Annabi sassa ya kasance yana bin ɗakin mata ne, amma yana kusantar su, amma baya jima'i da su. Amma kullum sai ya shiga ɗakin kowace, in ya kawo ɗakin wadda yake sai ya zama nai a nan ɗakin ta. Amma jima'i baya halatta ya jima'i da wata da ba kwananta ba, in dai ba tafiya ta yi ba. Jini kamar ka karanta tafiya ta yi. Fita ta yi kace ko?
Namiji ne ya riga ta dawo, eh, fita.
Na? Ok, fita.
Fita ranar aiki.
A ranar aiki, bai halatta ba, bai halatta ba.
Yawwa, ya yi ɓanna kuma.
Amma ba mai yawa ba sosai ba.
Ta samu ta ƙarar shi, malam?
Eh, ta samu. Haramun ne. Amma dai ba irin yayi zina ba. Ba irin yayi zina ba. Eh, Hassan. Eh.
Malam, wasu suna haka nan da yawa muna samu fito.
To ba su kyauta ba. A gaya musu cewa sun yi rashin adalci.
Tambaya ta biyu. Ina mai karanta gaisuwa ga Dr. Jabir Sani Maihula. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, kuma ina neman addu'arka.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka, ya biya muna bukatocinmu na alkhairi, ya yaye maka, yaye muna duk damuwar da muke da ita.
Malam, ya halatta mutum ya yi sallar tarawihi kuma ya yi sallar tahajjud rana ɗaya?
In halatta ya halatta inda jamhurul ulama, amma dai abin da muke ba mutane shawara shine su tsaya ɗaya, domin Annabi sallallahu alaihi cikin azumi ko wajen shi a sallar dare bai wuce raka'a 11 ba. Wanda ya tsaya raka'a 11 ya samu ladan qiyamul laili kuma ya samu ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kauli mafi inganci shine wanda ya yi fiye da haka ma ana yin fiye da haka. Man Ibn Taymiyyah yana cewa man zanna anna li salatil laili haddun faqad akhta. Duk wanda ya tsammanin sallar dare tana da haddi yayi kuskure. Sannan kuma hadisan cewa lokacin Umar an tara mutane sun yi sallah raka'a 20, sabanin malamai ne wajen inganta su. Akwai wanda suka inganta su, wanda ke ganin da'ifancin su su ne suke ganin cewa ba su inganta ba, kuma ko da su inganta ba a haɗa su da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma dai su wa'annan athar da inganta shi da inganta su da rashin inganta su matsala ce ta ijtihadi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ta ce menene hukuncin macen da ta zubar da ciki ɗan wata 2 saboda matsalar tafiya aikin hajji?
Ba a zub da ciki dan wata 2 saboda matsalar tafiya aikin hajji. Matsalar ta hajji ba ta kai a zub da ciki ba. Ciki ba a zub da ciki, babu kyawu, sai akwai lalura wadda take sa a zub da shi. Amma zuwa aikin hajji bai zan uzuri ba wanda zai sa ki zub da ciki. Don haka waɗanda ba su yi ba kada su yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, ko mace mai haila ta samu ta shiga masallaci babu wani uzuri?
Mun karanta yanzu cikin maganar Idi, Annabi sallallahu alaihi ya ce falyatazalil huyyadul musalla. In an je ranar Idi, masu haila su nisanci inda ake sallah. Wani yana ɗaya daga cikin dalili mafi ƙarfi da malamai suka kafa cewa to wajen da ake sallar Idi musalla ne, amma saboda ɗai za a yi sallah cikin raka'a biyu, Annabi ya ce mace mai haila ta nisanci wurin, ina ga masallaci inda ake zama dindindin. Sannan Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Shi ma mai janaba in ba mai wucewa ne ya wuce ba, to kada ya yi ya zamna masallaci sai mai wucewa ne hanya har sai ya yi wanka. Don haka in babu wani uzuri, to abin da nake ba ta shawara kada ta shiga. Annabi sassa yana itikafi, na Aisha tana haila, sai dai ya fidda kai ne ta taje mai kai wajen masallaci. Duk dalilai ne masu ƙarfafa cewa in babu uzuri bai kamata a ce ta shigo ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.